Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wata sabuwa ana wata ga wata, wani ɗan izala ya tona wasu shehunnin izala asiri tare da ya bayyana irin wani cin amana da rashin adalci da suka yi wa wasu iyalan wani mamaci wanda yake hadimin wa'annan shehunnin izala ne, inda bayan mamacin ya mutu suka fito suka yi wani abu wanda gaba ɗaya bai dace ba a addinin musulunci, inda wannan ya zama kamar cin amana ne da rashin adalci da suka yi wa shi wannan hadimin na izala. Duk da irin hidimtawa izala da bawan Allah nan ya yi, amma bayan rasuwarsa ga irin abin da suka sakawa ga irin abin da suka sakawa iyalansa. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayani daga bakin wannan ɗan izala, inda wannan ɗan izala ya ce shi fa wallahi ba zai iya haƙuri ba, sai ya fito ya tona asiri ya bayyana gaskiya. Wannan abin da suka yi ba abu ne mai kyau ba. In Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da shi a ji daga bakinsa. Ai sauraro lafiya.
Kai, wannan wulakancin ya kai. Uban shi ya mutu, wannan sakamakon da za a yi ma uban shi kenan, iya tukuicin da za a ba ma uban shi kenan. Duk kuɗin da Tinubu ya ba ku na siyasa da kashin da wanda a cikin ma ya ba ku yaudare shi, duk ba cikin wanda za ku iya ɗaukar naira miliyan 1 ko 500,000 ku ci kun kai ma iyalai. Ta'aziyya ta kawo ne, mun yi babban rashi, wani bawan Allah na ce mai Abdullahi Kagari. Mutum ne da na san shi, kuma lokacin da na san shi ne na san shi ne a harkar addini a nan Rigacikun. Mutum ne jajirtacce wanda har sai da ya kai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta naɗa shi a matsayin sakatare janar. To bancin na yi ta'aziyya, akwai abin da aka yi bayan rasuwan shi da ta ja hankali na. Na yi alkawari da ba zan sake magana akan abin da ya shafi ƙungiyar Izala ba. To amma ni ba na ɗaukan ƙasƙanci ko wulaƙanci, ko da amma wani shi ya ɗauka, ni ba na ɗauka. Na ga lalle ya zama wajibi in yi magana. Mu ba mu ce lalle kowa sai ya zo ya ta'aziyan rasuwar Malam Abdullahi Gagara ba, amma ko idan aka mana rashin mutunci a cikin wannan, ta sai mun fito mu yi magana. Bawan Allah nan ya rasu. Sheikh Sani Yahaya, tun da shi ne sakatare janar, yana ƙarƙashin ikonka. A mutunta shi wannan za a mai ta'aziyya, za a zo a yi ta'aziyan shi. In ma za a turo mana wakilai, a turo mana wakilan da suka dace mana, ba a turo mana wasu bukatattun mutane wanda duk yunwa ya kashe su ba. Ka zo ka turo su, ka ce wai su ne za su zo su yi mana ta'aziyya. To ba ma wannan ba ne, in ma baka turo ba dai abin da koya ne ka sauke nauyin ka gidan na shugaba, duk wanda ka turo yana ƙarƙashin ka ne. Amma mutum da ya kai matsayin sakataren janar a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a headquarter Jos, wai a turo da buhun shinkafa guda ɗaya da naira 40,000, wai an kawo mai iyalan gidan shi, shine gudunmawar da Izala za ta bayar wa duk hidiman da ya yi a shekara da shekaru na ƙungiya. Wai in shine abin da ƙungiya za ta iya ba ma iyalan shi. Gashi mun ji daɗi da abin da mahaifinku ya mana, mun gode, Allah ya saka da alheri, ga naira 40,000, ga buhun shinkafa. Kai, wannan wulakancin ya kai, wallahi wannan kaskancin ya kai. Ya za a yi dan wannan mutumin yau gobe ya zo ya zauna ya ce shi zai ba wannan ƙungiya hidima? Uban shi ya mutu, wannan sakamakon da za a yi ma uban shi kenan, iya tukuicin da za a ba ma uban shi kenan. Ba wai yana cewa ladan shi ba kenan, amma muna sa ran Allah ya ba shi ladan shi, Allah ya biya shi da aljanna. Amma yau iyalan shi marayun da ya mutu ya bari a ƙasa, iya tukuicin da ƙungiyar Izala za ta iya musu kenan, ta ce gashi mun gode da abin da uban ku ya mana. Amma Malam Sani ya ɗiba tawaga kafa da kafa, wai a matan Aminu Dogo ta rasu, an tafi, mutum da bai taɓa kama hanyar zuwa wajen wa'azin Izala ba, amma shi matan shi ta rasu, an ɗiba tawaga da kanshi ya tafi ya je ya mai ta'aziyya saboda shi mai kuɗi ne. Wannan abun ba kowa ya ja mana ba, Malam San bai ja shi. Sai sa ni ina ƙara tabbatar mutane a ƙungiyar Izala, wai a matsayin in bi malam akan Izala, na yanke ta, ba zan sake mai biyayya akan Izala ba. Amma dai yana na a matsayin shi na uba na, za mu yi mu'amala na uba da ɗa, za mu ci gaba da zumunci na rayuwa. Amma da sunan ƙungiyar Izala, wai ni ina bin malam a ƙungiyanci, wala ba zan sake mishi ba, saboda wannan kaskancin wallahi duk shi ya jawo mutane. Sai da muka ga mai mutum ya gama cin mutuncin ka, duk ba abin da bai maka ba, wai ka tashi ka je ka zauna wai kuna ta kuka, abin haushi, abin kamar a zana mutane.
An yi wannan abun drama kawai malam. Tun ya rasu wai ka aiko da, wallahi yana wajen idan ba ɗauka an maimai da shi ba, Allah ya kuna ni. Wallahi sai an maimai da shi. In ubana aka wannan, wallahi sai an mai da shi. Ba a so. Me amfani wannan abin da aka yi? Kaskanci ko sai an nuna mutane su kaskantattu ne, sai an nuna mutane ba ku da daraja. Mutum ya bar ma buhun shinkafa na ranar za a iya cinye shi. Kai, abubuwan da ake a ƙungiya ya yi yawa. Kuma shi ma da bai shi ake kallon dama zai gaya mai gaskiya. To an gane shi ma ba zai iya gaya mai gaskiya ba, shi ma ba zai iya gaya mai ba. Mutane da yawa su mara ma baya akan wannan abubuwan rikicin da aka ɗauko ana yi akan cewa a zo a zauna a gaya mutum nan gaskiya. Ba abin da ke man ciwo kullum na tuna kamar wannan babs ɗin Hassan Ibrahim dan majalisar nan, irin hidiman da ya mai da irin biyayyen da ya mai. Ni da ake ban labari daga aka ce hatta rab tsin gada da taka sai da ya je same shi ya gaya mai zan tsaya, ya ce ka sai fom, ya saya, ya ce aka tsaya primary, ya ci, ya je ya gaya mai. A jiyan wai ka zo ka ce ya janye wani gwani gwanin wa ka san mai siyasa za ka zo ka ce mutum ya zo janye maka. Yana ma da ƙoƙari wallahi. Ni ba zan da wannan abun ba, ba wani kawai Allah ne bai ba da mulki ya bani. Ai inda Allah ya nuna ma sani iyakan shi, duk wanda ma sani goyi bayan shi a Plateau sai da ya faɗi zaɓe. Kuma na ji daɗin wannan abu. In je sakatare janar mutum nawa za ka irgo a Izala daga Sani yayin zuwa shi a ce an mai wannan abu? Duk kuɗin da Tinubu ya baku na siyasa da kashin da wanda a ce kuma ya baku kai yaudare shi, duk ba cikin wanda za ku iya ɗaukar naira miliyan 1 ko 500,000 ku ci kun kama iyalan shi, ko kaskanci da wulakanci.
Alhamdulillah, masha Allah, abin da ya faru kenan tsakanin wasu manya-manyan jigajigan malaman Izala da ‘'ya'yan mamaci wanda yake wani mamaci wanda yake hadimi ne ga Izala, ya daɗe yana yi wa Izala hidima, amma suka zo suka yi wa bayan rasuwarsa ga abin da suka saka wa da iyalansa, wanda aka ji daga bakin wannan ɗan Izala da ya fito ya ce ba zai iya haƙuri ba sai ya fito ya bayyana gaskiyar lamari. Allah ya Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin ta. Amin. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.